رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 97 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Aljami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 21 ga watan 6, hijira na da shekara 1447, daidai da 11 ga watan 12 a lissahi na miladiya marar inganci suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, mun shiga Kitabul Jumu'a, za mu tashi babi na 7. Qala rahimahullah: bab yalbasu ahsana ma yajidu. Imam Bukhari ya ce ga babin da ke nuna cewa wanda yake so ya zo sallar Juma'a zai sanya mafi kyau daga cikin tuhon da yake samu, ya zaɓi tuha masu kyau, masu tsabta, masu ƙawa, mafi kyawun abin da gare shi, ya nemi wannan domin ya zo sallar Juma'a. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. الإمام البخاري رواه الإسناد شي هرزوا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يجي أن عمر بن الخطاب، شوى للي عمر بن الخطاب رضي الله عنه، رأى حلة سيراء. عمر بن الخطاب ya ga hullatan, wani kwamfili wanda yake siyara'a, wanda na tsantsar alhariri ne, tsantsar alhariri, inda babil masjid, a bakin ƙofar masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Faƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya ce, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, law ishtaraita hadhihi, da dai a ce ka saye wannan tuha ɗin, wannan kwamfulan. Idan ka ce hulla shine kwamfuli, kamar izari da rida'i misali, izari da malullubi. Sai ce da dai a ce ka sayi wannan tuha ɗin, falabistaha yawmal jumu'a, sai ka rinka sanya ta, wannan kwamfulan ka rinka sanya shi domin ranar Juma'a, walil wafdi, da kuma dan tarban baki. Idan ka yi baki tawaga tawaga da ke zuwa a gurinka, sai zamanto in kana da baki zaka tarbi wata tawaga tasu, sai zamanto zaka sa wannan tuha din, idza qadimu alayka, idan suka zo gurinka su bakin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna ma yalbasu hadhihi, kadai waɗanda ke sanya irin wannan tuhon su ne man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba su da rabo a lahira. A nan Umar bin Khattab ababe guda biyu ya gai. Na ɗaya ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ka sai wannan tuha ka rinka sa su domin tarbon baƙi da kuma sallar Juma'a. Abu na farko kenan. Afwan, abu na farko shine keɓance ma Juma'a da tarbon baƙi tuha na musamman. Sannan kuma na biyu, ga wani kwamfilin da Umar bin Khattab ya gani wanda ya ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya siye wannan. To Annabi alaihi salatu wassalam da ya ma Umar magana, bai yi mai inkarin sayan tuha saboda ranar Juma'a ba, don zuwa Juma'a, ko sayan tuha don tarbon baki ba, wannan ya mishi inkari ba. Wannan tunda bai yi inkarin shi ba kenan, sai zaman to ya tabbata a shari'a. Shi yasa Bukhari ya kulla babi da shi, bab yalbasu ahsana ma yaji. Amma abin da Annabi ya inkari alaihi salatu wasalam shine saka alhariri, saboda alhariri haramun ne ala zukuri hadhihi al'umma, akan maza daga cikin wannan al'umma din. Kenan namiji bai sa alhariri, amma ita mace an halatta mata saka alhariri.
Amma cikin maza wanda ke sa alhariri su ne man la khalaqa lahu, wanda ba su da rabo fil akhirati, wato a lahira. Kenan wanda sai nuna cewa saka alhariri ga namiji haramun, kuma haramci wanda yake mai tsanani, tunda an ce mai yin shi ma baya da rabo a lahira. Kenan wannan ya nuna cewa babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai, shi yasa aka kore wa mai shi rabo a gobe ranar tashin kiyama. ثم جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم منها حلل. Sannan bayan wannan sai waɗansu kaloli na kwamfule suka zo ma annabi alaihi salatu wassalam na alhariri ɗin nan. Bayan Umar ya mishi wannan magana, shi kuma ya ba Umar amsar da ya bashi. Ana nan bayan wani lokaci sai tuwon alhariri irin wanda dai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Umar marasa rabon lahira suke sa su, sai ya samu irin waɗannan tuha ɗin. Fa'ata Umar Ibn al-Khattab minha hullatan, sai ya ɗauki kwamfule guda sai ya ba Umar Ibn al-Khattab. To Umar sai ya zamanto da ya ga annabi alaihi salatu wasalam ya yi waccan magana ta cewa wanda ba su da rabo ke sa shi, sannan kuma da aka samu irin waɗannan tuha annabi ya ɗauki kwamfule ya bashi alaihi salatu wassalam. Fa qala Umar, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ka sautaniha, ka bani waɗannan tuha ɗin, wa qad qulta fi hullati utaridin ma qulta, bayan a kwanakin baya ka faɗa game da kwamfulin Utarid, Utarid ibn Hajib, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda yana sai da tuha. To shi ne Umar ya ga ya kawo hulla siyara a ɗin nan, ya ce ba annabi ka siyi. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce marasa rabo suke sa su. Ya ce to yanzu ka aiko min kwamfule na alhariri, alhali lokacin da na ga kwamfulan Utarid yana sayar da shi a bakin masallaci, ka faɗi abin da ka faɗa game da tuha ɗin lokacin da na ce ka saye su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce inni lam aksukaha, ni ban baka wannan tuha ɗin ba, litalbasaha, dan ka sanya su, ban baka su ba dan ka sanya su, tunda yayin da ya zamanto namiji ya sa su haramun ne. Tayyib, ai amma kana iya saida su ga wanda ya halatta ya sa, kamar mata. Sannan kana iya ba matarka ko kuma 'ya'yanka mata, duk wannan kaga ya halatta kai. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam ya aika mai da wannan kwamfula. Kenan ba ya aika ma Umar shi bai dan ya sa shi. Fakasaha Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ya ba da kyautar wannan tuha din wanda annabi ya bashi alaihi salatu wassalam, akhan lahu bi Makkata mushrikan, sai ya aika shi ga wani dan uwan shi da ke garin Makka wanda kahiri ne, mushriki ne. A nan mutum zaka iya tambayar kanka, Umar ibn Khattab ya aika ma dan uwan shi wanda yake mushriki ne, ya aika mishi wannan tuha. Fa kasaha Umar. Me ma'anar kasaha? Kasaha Umar ma'anar shi shine kawai ya bashi kyauta. Kamar yadda kuka ga a gurin Umar, ai Umar me ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam? Yace kasautaniha. Sai kuma Annabi ya ce inni lam aksukaha litalbasaha. Kenan nan kasaha ba lalle ba ne ya zamanto ka sanya ta a jiki, ana nufin mujarradul atiyya, kyauta kawai da bayarwa. Shi yasa ya ce lam aksukaha litalbasaha, ba na baka su ba ne dan ka sanya su. Saboda me? Waɗansu sun riƙe wannan lafazin na fakasaha Umar Ibn al-Khattab cewa abin da bai halatta ga musulmi yana iya ba kahiri shi ya amfana da shi, wanda ba haka hadisin ke nufi ba. Kamar misali, kahiri ne yana cin kare, sai ka bashi naman kare ya ci, sai ka ce mutum me hujja? Sai ya ce gashi Umar ya tufafantar da dan uwan shi mushriki da tuwon alhariri, wanda tuwon alhariri haramun ne namiji ya sa su musulmi, amma Umar ya ba mushriki ya sanya. Sai su fassara lafazin kasa da cewa ya mai tuwa da su ta ɓangaren sawa, wanda lafazin ba lalle ba ne ya nuni ga haka. Kawai dai abin da lafazin ke nuna shi ne al'ata, Umar ya bashi bashi ɗin nan da yayi ba lalle ba ne ya zamanto yana nuhin ya sa, kamar yadda annabi ya ba Umar alaihi salatu wassalam, ba yana nuhin ya sa ba, yana nuhin yana iya saida, yana iya ba mata. Wannan matsala ko ta matsala ƙarƙashin da malamai ke tattaunawa A matsalolin usulul fiqhi, musamman a babin usulul fiqhi, shine halil kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'a? Shin wai kahirai wanda ba musulmai ba, rassan dokokin musulunci sun shahe su ko ba shahe su ba? Rassa, abinda ake nufi da reshe a nan, abinda ba tauhidi ba, wato abinda ya shafi sallah, azumi, hajji, zakka, misali abinda ya shafi babin kasuwanci na haramun, na halal da na haram, ababen da ba su halatta da ababen da ke haramta. Abinda yake haramun ga musulmi har ga kahiri haramun ne, ko kuwa abinda yake haramun ga musulmi kawai yake haramun? Amsar shi ne, duk abin da yake haramun akan musulmi, hatta kahiri haramun ne akan shi. Dan haka al-kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'a, kahirai ma ana fuskantar da dokoki na rassan musulunci zuwa gare su. Shi yasa ai wato lokacin da aka saka kahirai a huta, aka tambaye su: "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku min al-musallin. Suka ce ba su kasance suna sallah ba. Kaga wadda sallah ɗin nan far'u ce, reshe ne. A muka ce a nan a wannan babin aka ce alfar'u shine duk abin da ba tauhidi ba. An fahimta? Idan kaga sallah ta shiga ciki. Walam naku nut'imul miskin, kaga me? Ba su ciyar da miskini, wanda yana kumsar ciyarwa ta wajibi kamar zakka, ko ma ciyarwar da ba ta wajibi ba, duka ba su yi. Ha, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. To amma duk da musulunci ya farillanta makahirai dukkan dokokin musulunci, ko da ba su nan ga aiki da su, to kuma in kahiri ya yi su bai musulunta ba, to ba su inganta. Misali, kamar kahiri ya zo ce, to shikenan, tunda a musulunci an ɗora mai zakka, an ɗora mai hajji, an ɗora mai sallah, an ɗora mai tauhidi, shi duk da bai shigo musuluncin ba, ga dukiya, ga zakkar dukiyar shi. Ko ya ga ana sallah ya ruga ya shiga sahu, ko ya ga ana azumi ya ce wallahi azumin nan yana birge shi, kawai yayi azumi tare da mutane. To in yayi azumi, azumin ba zai inganta ba. In yayi sallar ba za ta inganta ba. In zakka ce ba za ta inganta ba. In hajji ne ba za ta inganta ba. Saboda me? Dokokin da shari'ar musulunci ta shinhiɗa na ibada, ko ka yi su ba za ka samu lada ba sai kana da tauhidi. Kenan ana neman su yi sallah, ana neman su yi azumi, ana neman su yi hajji, duka wajibi ne a kansu. Amma ko sun yi su ba za su inganta ba sai ya zamanto sun shiga musulunci. Wannan shi ne bambancin da ke cikin matsalar a gurin malamai. Fakasaha Umar ibn Khattab akhan lahu bi Makkata mushrikan. Kaga wannan ya nuna cewa kafirci bai yanke zumunta. Idan mutum yana da ɗan uwa wanda ba musulmi ba, kamar yana ɗan uwa Kirista ko bai Yahude, ko yana ɗan uwa ɗan bori, ko mahaifi ko mahaifiya, to wannan kafircin bai yanke zumuntar ku, kuma haƙƙin zumuntan nan na sadar da ita yana nan. Babi na addini kuma wani babi ne na daban shi kuma. Shi yasa Umar ibn Khattab ya kyautata ma wannan ɗan uwan nashi, ya aika mishi wannan tuha ne. Balma in kana ɗan uwan da ba musulmi ba, yana daga cikin abin da zai sa ya zo zuwa ga musulunci ka rinka kyautata mishi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن نافع، دقى نافع مولى بن عمر، دقى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، shi kuma yana ba da labari na abin da ya faru tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da Umar ibn Khattab. Qala babu siwaki yawm al-jumu'a. Imam Bukhari ya ce ga babin da ke nuna yin asuwaki a ranar Juma'a, wato yana daga cikin sunnonin Juma'a, yana daga cikin sunnonin Juma'a yin asuwaki a ranar Juma'a. Wa qala Abu Sa'id an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Sa'id al-Khudri yana faɗa a cikin hadisin shi wanda ya gabata a baya a cikin bab at-tib lil jumu'a, ya gabata gare mu a baya. Abu Sa'id yana mai rawaitowa daga Annabi alaihi salatu wasalam cewa yastannu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in mutum zai je Juma'a za yi wanka, kuma daga cikin abin da za yi yastannu, yakan yi aswaki. Da haka zuwa Juma'a daga cikin sunnoni shi akwai yin aswaki. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laula an ashukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ba akan al'ummata, au qala, ko cewa ya ala nas, au ɗin nan lishakka ce, marwacin ke shakku, da haka in zaka gayyata sai ka ce au qala, ko annabi cewa yayi alaihi salatu wassalam laula an ashukka ala nas, ba dan kar in tsananta ma mutane ba, la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salati, da na musu umarni yin aswaki a gurin kowace sallah. Kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi na aswaki a ranar Juma'a yana daga cikin fiqhun Bukhari rahimahullah. Yayin da Juma'a ta zamanto sallah ce, kenan wannan hadisin ya shafi Juma'a, ya shafi sauran dukkan salloli. Kenan wannan sai nuna cewa wato aswaki sunna ce, ba farilla ba, ba wajibi ba. Saboda me? Annabi alaihi salatu wasalam dan ya ce ba dan kar in tsananta ba da na yi umarni. Kaga da ya yi umarnin, da umarnin zai zamantowa me? Wajibi. Amma tun da bai yi umarnin na wajabci ba, to sai zamanto yin asuwakin sunna ce. A waɗansu riwayoyi da suka zo kamar a Jami'ar Tirmidhi, da ya musu umarni da yin asuwaki ma'a kulli wudu, tare da kowace arwalla. Wannan sai nuna cewa asuwaki ana yin shi kamin arwalla, ko kuma in ba a yi ba kamin arwalla, a yi kamin yin sallah. A wannan hadisai haka suka zo daga Annabi alaihi salatu wassalam a Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna. Da haka wayanda suke asuwaki cikin arwalla kuskure. Mutum ya zo yana, wato yana cikin yin arwalla, in ya zo wajen kurkura baki sai sa ɗan yatsa ya rinka cuɗanyawa. Kurkura baki abin da ake nuhi da shi a cikin arwalla shine ka sanya ruwa a bakinka, ka motsa, ka zubda. Wannan shine kurkura baki. Saka ɗan yatsa a cuɗanyawa, wannan ya shiga babin asuwaki. Shi kuma asuwaki ana yin shi ne kamin arwalla ko kuma kamin sallah. Haka da wadansu guraren da aka sunnanta yin asuwaki, wanda yin asuwaki sunna ce mai ƙarfi, kamar mutum ya tashi da dare zai yi qiyamul layl. Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi wannan, in ya tashi zai qiyamul layl da dare yakan yi asuwaki. Ko in ya shigo gidan shi, yana shigowa gidan shi bai so a ji wani iska gare shi wanda bai dace ba, yakan yi asuwaki. Haka lokacin da mutum zai karanta Qur'ani, sunnar asuwaki tana da ƙarfi. Saboda lokacin da kake karanta Qur'ani, mala'iku na sauraron ka, ba mamaki sukan sauko su matsu har kusan bakinka. To kaga ya zamanto bakinka na iskan da bai dace ba, wannan sai zamanto bai dace ba da ladabi na shari'a. Sannan malaman usulul fiqhi suna kan hujja da wannan hadisi kan ka'idan nan da ke gurin jumhurinsu cewa al'amrul mutlaq yufidul wujub, umurni a sake wanda ba kaidi yana fa'idantar da wajabci. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba dan kada in tsananta ma al'umma ta ba, da na musu umurni da yin aswaki tare da kowace sallah. Kenan yin umurnin yana nuna cewa umurni a sake wanda ba a daure ba ko aka kayyade ba yana fa'idantar da wajabci. Sannan da ya ce laula an ashukka, wannan kaga sai nuna cewa almashaqqatu, shi tsanani, a yajlibu taysir. Wannan ka'ida ce a gurin malaman fiqh cewa tsanani yana janyo sauƙi. Bal wannan ka'ida ce daga cikin alqawaidul kubra, manya-manyan ka'idodi guda biyar wanda malaman fiqh suka yarda da su, shine cewa tsanani yana jawo sauƙi, tsanani yana jawo sauƙi. Lokacin musulunci dukkan su an gina su ne kan sauƙi. To cikin sauƙin in tsanani ya gitto sai a ƙara sauƙaƙa maka. Misali aka ce kai sallah a tsaye, wannan ba tsanani ba ne, yana da sauƙi. Sai kuma aka ce to in baka iya yi a tsaye saboda rashin lafiya, to kuma an ƙara ma sauƙi, ka zauna. A zaunan ma in baka iyawa an ƙara ma sauƙi, ka yi a kwance. Kaga wannan almashaqqatu tajlibu at-taysir. Laula ana shukka ala ummati aw qala ala an-nas. Ummati, wace umma yake nufi ana? Ha? Idan muka ce al-kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'a, hatta ummatu da'wa tana shiga ciki. Amma asali nan yana fuskantar da maganar ne ga ummatul ijaba. Da haka au ala nas nan annas amun urida bihi khas, idan muka ce ummatu al-ijaba ce.
Idan kun muka ce ummatu da'wa ce, to khalas, al'amru wadih. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك ابن أنس إمام دار الهجرة عن أبي الزناد، daga Abu Zinad. Me suna Abu Zinad? Abdullah ibn Zakwan. An al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz an Abi Huraira, daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا شعيب بن البحباح، لا، قال حدثنا شعيب ابن الحبحاب قال حدثنا أنس. Wato al-Imam al-Bukhari ya rawaito da isnadin shi har zuwa ga Anas ibn Malik annahu qala, cewa shi Anas yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa akthartu alaikum fi siwak, na yawaita muku game da asuwaki. Me yake nufi da wannan magana? Na yawaita muku game da asuwaki, wato ban gushe ba ina kai matuƙa a wajen kwaɗaitar da ku da zaburar da ku wajen yin asuwaki. Ku yawaita asuwaki, ku rinƙa yin asuwaki, saboda amfanin shi ga hatta lahiyar mutum da jikin mutum, sannan kuma abin da yake sama da wannan, saboda kasantuwar shi sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma kasantuwar yana taimaka maka wajen nisantar cutar da halittu. Ba za ka cutar da mutanen da kake rayuwa da su ba, ba za ka cutar da mala'iku ba. Wannan sai zamanto don shi Annabi alaihi salatu wassalam ya yawaita kwadaitarwa game da yin asuwaki. To da haka asuwaki sunnar Annabi ce alaihi salatu wassalam. Haramun ne mutum ya izgili ga asuwaki. Izgili ga asuwaki yakan hidda mutum musulunci, saboda sunna ce daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka yan wasan Hausa ko masu wasannin barkwanci, wanda za ga in suna so su ci mutuncin addini ko su ci mutuncin malamai ko a yi izgili ga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, sai ga an yi wani da shigar musulunci, sai a yi shi da rawani babba, sannan da tuha, wani lokaci ma a nuna ya ɗage wando, sai a nemo wata sanda a bashi a matsayin asuwaki. Kaga wannan ne izgili ne ga alamomin addini, izgili ne ga sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. A hirɗin ka kar ka yadda, ko da da sunan wasa ko barkanci, addini addini ne, jallayi ne, ba a tsallaka shi. Da haka kada ya zamanto son kuɗi ko son duniya ya saka ka rinka wasa da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, har aka wayi gari saboda masu jingina kansu ga musulunci suna yi, yanzu haka kahirai na yi. Ba jima ba mun ga wani daga cikin 'yan kudu a Najeriya ya ɗauki siffar malamai yana ababe wanda suke ba su dace ba. Ga waye gani? Ga su 'yan arewa. Saboda 'yan barkwancinsu suna yi. Da wani wanda shi nashi ya jima ma ya shekaru, yakan yi dole da siffar musulmi da siffar malamai, sai ya rinka ne ya rinka ababe na shedanci, na fasikanci, kallon mata, taɓa mata, rungumar mata, a da laƙabin alhaji ko da laƙabin musulmi. To kaga idan kai da kanka musulmi kana wasa da addininka, kana izgili ga addininka dan wani yayi, ai kaga ka karya mu da gwiwar mu iya yin martani. Shi da kai zai ce a gare ku muka gani muka koya, kenan ba ai kuke yi. To da haka addini jallayi ne, kada mutum ya rinka wasa da addinin shi. قال حدثنا أبو معمر، ويتي أبو معمر يا باشا لبارنا شيني عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو البصري، yana daga cikin wanda suke riwaya daga Abdul Waris kamar yadda ya zo a nan, kuma mukthirun anhu, yana yawaita riwaya daga Abdul Waris. قال حدثنا عبد الوارث، يتي عبد الوارث ابن سعيد العنبري يا باسو labari, ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda an jehe shi da aƙidar ƙadariyya. Sai dai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, kamar yadda yake cikin Taqribut Tahdhib, ya ce wannan bai tabbata ba cewa yana da aƙidar ƙadariyya. Qala haddathana Shu'aib ibn al-Habhab, ya ce Abu Salih, wanda shine Shu'aib ibn al-Habhab al-Azdi al-Basri, ya ba su labari. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Anas, ya ce Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ba su labari. Anas ibn Malik Ɗaya daga cikin waɗanda suke yawaita riwayoyin hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda sun rawaito hadisai sama da 1000 daga Annabi alaihi salatu wassalam, Anas yana cikin su. Kuma wato khadimin Annabi ne alaihi salatu wassalam, wato daga cikin yara wanda suke ma Annabi alaihi salatu wassalam ayyuka. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور وحسين كلاهما عن أبي وائل. Nan sai ka kaddara kilahuma, saboda mutum biyu ke gare ka, Mansur da Husayn. Kenan qala akhbarana Sufyan an Mansur wa Husayn kilahuma an Abi Wa'il an Hudhayfa radiyallahu anhu annahu qala, Hudhayfa da yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi alaihi salatu wassalam ya kasance idza qama min al-layl, idan ya tashi da dare za yi sallar dare, za yi qiyamul layl, ya shusu fahu, yakan tsabtace bakin shi, yakan tsabtace bakin shi alaihi salatu wassalam ta hanyar yin aswaki, saboda mai sallah yana ganawa da Allah. Idan mutum zo kana sallah kana warin baki, kaga wannan bai dace ba da girmama Allah. Sannan mala'ikun da ke halarta bai dace ba da mu'amala da su. Sannan mutanen da ke gehenka in a jami'i kana cutar da su, ha, kana cutar da su. Bal yana daga cikin ababen da idan mutum ka afka musu to sai a rasa ma wa zan iya maka bayanin. Idan mutum yana da ɗabi'ar sakaci, yana warin baki ko kuma yana tsamin hamata, in ka zo mishi bayani da wani yare za ka yi mishi bayani? Kuma wa zai iya mishi bayanin ma? To kaga ya kamata a ce kai da kanka ka rinka kula da kanka, saboda musulunci yana kula da tsafta. قال حدثنا محمد بن كثير، يتي محمد بن كثير العبدي أبو عبد الله محمد بن كثير العبدي البصري، دان uwa ga Sulaiman ibn Kathir. Yana dan uwa da ake kira Sulaiman ibn Kathir, yayan shi ne, tsakanin shi da su shekara 50. Eh, kenan bayan tsoho ya manyanta, wala Allah ya sabon aure, ya samar mai da ƙani. Tsakanin shi da ɗan uwan nashi Sulaiman ibn Kathir shekara 50 ya akwai. Muhammad ibn Kathir al-Abdi yana cikin rijalus sitta. Az-Zahabi yana yabon shi a cikin sirra, yake cewa kana sahiba hadisin wa ma'rifa, malami ne daga cikin malaman hadisi kuma ma'abuta sani da ilimi. Sami'a bil Basrati wa bil Kufa, ya ji karatu a garin Basra da kuma garin Kufa. Wa tala umru, Allah ya mai rayuwa mai tsawo. Qala, ya ce akhbarana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba su labari. Wannan Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, yawa amirul mu'minin fil hadith, daga cikin rijalus sitta shi ba. Yace an Mansur, daga Mansur, Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab as-Sulami al-Kufi, wanda al-Thawri, Sufyan al-Thawri, riwayar shi daga Mansur ita ce riwaya mafi ƙarfi. Wato cikin ɗaliban Mansur ibn al-Mu'tamir wanda riwaya ta kowa ƙarfi, ya yi har da ci hadisan Mansur da kiyaye su, shi da Sufyan as-Sauri, kamar yadda Yahya ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Wa Husayn, aka Sufyan as-Sauri yana riwaya daga Husayn. Husayn ɗin nan shine Husainu ibn Abdurrahman, wanda ake ce ma Abul Huzayl al-Kufi as-Sulami, as-Sulami al-Kufi. Ha, shi wannan Husayn ɗin, Mansur ɗin nan ammin shi ne, afwan, ibnu ammihi. Da Husaini da Mansur ‘'yan wa da ƙane ne, ubannin su wa da ƙane ne. Shi Husaini ɗin nan ya girmi Mansur kuma yana riwaya daga Mansur. Har ma aka tambaye shi, kamar da Hushaym ibn Bashir al-Wasiti yake cewa an tambayi Husaini ibn Abdurrahman, aka ce da kai da Mansur wa ya girmi wani? Yace radda ma aka kawo uwan Mansur aka tare da ita, ina tuna da ranar, ba wai shi ba. Eh, ba shi ba. Yace radda ma aka kawo mahaifiyar shi a gidan auren, yace ina tuni. Da haka ɗan uwan juna ne kuma. Husaini ya girme Mansur, amma bai hana kuma yana riwaya daga gare shi. To a nan Sufyanu Thauri ke riwaya daga su biyu din.
Da shi Mansur da Husaini din gaba ɗaya. Dukkan su biyu kuma suna riwaya an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il, wanda shi ne Shaqiq ibn Salama al-Asadi al-Kufi, wanda mukhadram ne. An Huzaifa, daga Huzaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ake ma kirari da sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne mabuci sirrin Annabi alaihi salatu wassalam. Wato Annabi ya gaya mai sunayen munafikai, shi ke da sirrin da aka bayar rasul Annabi alaihi salatu wassalam. In mutum ya mutu ya ga Huzaifa ya zo, an san baya cikin munafikai. Ya ga Huzaifa bai zo ba, to an san mutum yana cikin sahun munafikai. Umar bin Khattab ya lako ya zo guri shi ce, na roƙe ka da Allah, ina cikin list ɗin nan? Yace ban da kai. Yawa su Umar sun yi ƙarfin minayici yayi. Umar da yake tambaya ba ma babban minayici ba, ƙaramin minayicin ma ake ne, ko ƙaramin minayicin sun yi ƙarfin shi. Yace amma kai kaɗai ne ma wannan gata, ba zan sake gaya mu wani ba, kowa ya zauna a duhu. Bal insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kanshi ai. Babu man tasawwaka bi siwaki ghairihi, babin da ke bayani game da hukuncin wanda yayi asuwaki da asuwakin wani. Wani yayi asuwaki, kai ma sai ka zo kai amfani da wannan asuwakin, me hukuncin wannan? To hadisin zai muna bayani. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا هشام قال حدثنا سليمان بن بلال قال قال هشام بن عروة أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي تشوى: دخل عبد الرحمن ابن أبي بكر، عبد الرحمن بن أبو بكر رضي الله عنه يا شقا أقول النبي عليه الصلاة والسلام، وأن أرش الله يدى أتكي النبي يا رسول عليه الصلاة والسلام. شي عبد الرحمن ɗan uwa ne ga Aisha, saboda ɗa ne ga Abubakar Siddiq. Kenan Aisha ‘yar uwan shi ce, yana iya shiga gurinta. Da haka sai shigo gurinta, Annabi alaihi salatu wassalam baya da lahiya. Wa ma'ahu siwakun yastannu bi. Lokacin da Abdurrahman ya shigo, yana da asuwakin da yake nan gai, yana ta asuwaki da shi. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya daga ido yana kallon Abdurrahman. Aisha sai ta fahimci asuwakin Annabi yake so alaihi salatu wassalam. Ta ce mishi: akhudhuhu laka, kamar yadda zuwa wadansu ruwayoyi, in karɓo maka asuwakin ne? Sai ya ishara da kanshi anna'am, cewa eh, shine eh. Ta ce fa qultu lahu, sai na ce ma Abdurrahman: a'tini hadha siwaka ya Abdurrahman. Ta ce ya kai Abdurrahman, ba ni wannan asuwakin naka da kake asuwaki. Fa a'tanihi, sai bani asuwakin. Fa qasamtuhu, haka yake a gurin ku dukanku. Fa qasamtuhu, tace sai na kama inda ya amfani da shi, sai na karye shi. Yawa, wanda yake nan da aikin da shi, sai ta karye daidai gurin da ya amfani da shi. Tace thumma madaghtuhu, sannan na sake tattamne shi. Fa a'taytuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta baiwa Annabi alaihi salatu wassalam. Fastanna bihi, sai ya rinka yin asuwaki da shi. Wa huwa mustanidun ila sadri, a lokacin Annabi yana jingine alaihi salatu wassalam, ya Aisha, ila sadri, zuwa ga kirjinta, wato tana rungume da shi saboda baya da lahiya alaihi salatu wassalam. To kaga da ta karbo asuwakin mitai ta karye shi. Tayyib, bayan ta karye kuma ta karasa a bakinta. Abdurrahman wanda ya aiki da shi a bakin shi, karye shi sai ta hudda shi. Aha, amma kuma ita sai ta karasa kuma a bakinta. Me bambancin su? Ha, yawwa, mutum da matar shi ne. Yawwa, yanzu misali ɗanka ko abokinka ko makwabcinka ko wani danginka zai iya sa abu a baki ka ji kana tsantsenin shi, amma in hajiya ce fa, yawa da gudu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin kyawun mu'amalar da yake ma Aisha, ko da lokacin take jinin al'ada, in aka kawo kashi asuli, galibi asuli yadda yake a babin ɗabi'a da ladabi, in mace da mijinta suna cin abu, namiji ke fara ci sannan macen ta ci, ko namiji ke fara taɓa sannan matar shi ta taɓa. To sai Annabi ya ce wa Aisha radiyallahu anha, ni ba zan fara cin naman ba sai ke kin ci. Sai ta ce a'a, ai ba zan rigai ka ci. Sai ce wallahi ko sai kin ci. To sai ta ɗauki kashi ta gurgura, ta gurgura, ta gurgura, ta hizgi nama, sai ta aje. In ya ɗauka sai ya dubi inda ta ci, to anan yake aza bakin shi.
Wannan ta yi kai a gurinka ba komai ba ne, amma a gurin mace saƙo ne. Ba gashi tana rawaito mana ba? Yawwa, ita a gurinta saƙo ne, tana ganin an ba ta kulawa, an ba ta muhimmanci. Ka gwada an kana so ka tara fitina gidanka, matarka ta sha ruwa da moɗa, ka ɗauka sai ka goge sannan ka sa. Za a yi ɗan ƙaramin yaƙin Badar ina gani a daren. Yawwa, kenan shi yasa ita da ta karɓo sai ta karye gurin da Abdurrahman ya yi amfani da shi, sai ta tattanne wa Annabi alaihi salatu wasalam, ta gyara shi, ta gyara shi, sannan sai ta bashi, sai ya aiki da shi alaihi salatu wassalam. Da haka idan aka zo ana kacici kacici wasa ƙwaƙwalwa, aka ce maka micece sunna ta ƙarshe wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya daga cikin sunnoni na ayyuka a aikace, shi da sunnar aswaki. Ya sunnar aswaki ita ce sunna ta ƙarshe da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Aisha take cewa wannan aswakin da ya na ƙarshe bata taɓa ganin ya yi irin shi ba. Da ya ida ya ɗaga ɗan yatsa ya ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, sannan fa fadat ruhuhu sallallahu alaihi wasallam. To lokacin ne sai ran shi hita alaihi salatu wassalam. Sannan ya nuna maka falalar Aisha. Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu a ɗakinta, tana rungume da shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma bayan yawunta da nashi sun haɗu, tunda da ta karɓo asuwaki daga Abdurrahman ta karye ta tattamne sai ta bashi. Kana ganin a hankalci hankalinka zai karɓa a ce wadda ba ta daraja a gurin Allah, ha? Allah zai ƙyale annabin shi alaihi salatu wassalam ya rasu a ɗakinta a rungume da shi bayan yawunta da nashi sun haɗe? Ai ba zai yi. Da haka wanda ya isa ya nuna maka cewa aƙidar Shi'a hasara ce, taɓewa ce. Su 'yan Shi'a daga cikin da suka fi kowa renawa a duniya da kafirtarwa akwai su Aisha, su Umar bin Khattab, su Abubakar. Wato sai da suka kalli manya-manyan abokan Annabi alaihi salatu wassalam, Abubakar da Umar da Usman, sun yi tsanar wannan sama da kowa. A cikin matan shi kuma sai suka kalli wanda bayan rasuwar Khadija waɗanda ya aura, waɗanda ya yi so ɗin, su suka fara kafirtarwa, irin su Aisha, kamar irin su Hafsa. قال يتي حدثنا إسماعيل، يتي إسماعيل بن أبي أويس، wanda shi أبو عبد الله إسماعيل بن أبي أويس الأصبحي المدني ya ba su labari. Wannan dan uwa al-Imam Malik ne, saboda khalu ne al-Imam Malik, khalu ɗin shi, wato mahaifiyar shi ƴar uwar Imam Malik ce, ko ƙaura shi ko shi. قال حدثني سليمان بن بلال، ya ce Abu Muhammad Sulaiman ibn Bilal al-Qurashi al-Madani ya ba su labari, shi kuma yake cewa qala Hisham ibn Urwa, ya ce Hisham ibn Urwa yana cewa akhbarani abi, ya ce baban shi ya ba shi labari, wanda shine Urwa ibn Zubair al-Madani, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Babu ma yuqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'ah, babin da ke karantar da mu asubar ranar Juma'a me ya kamata a karanta a sunnance, wato a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Babu ma yuqra'u fi salati al-fajr yawm al-jum'a, wadansu nusakh din yawm al-jum'a. Babu ma yuqra'u wato yawm al-jum'a kenan. Babu mai wannan nuska din daga cikin ku. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عبد الرحمن هو ابن هرمز الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال أبو هريرة كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يقرأ في الفجر، ينا كرنتاوا أسلر أصبا، يوم الجمعة، رانر الجمعة، ينا كرنت ألف لام ميم تنزيل، wato suratul sajda kenan, wa hal ata ala al-insan, da kuma hal ata ala al-insan. Wannan kuma ya dawwama akan wannan ala jihati dawam, tunda kana ya ce ka'ida gurin malamai kana tana nunin ad-dawam fil ghalib, galibi, wa kana ta'ti lid-dawami ghaliba wa laysa dha bilazimin musahiba. Qala haddathana Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, al-Fadl ibn Dukayn ɗaya daga cikin wato manya-manyan malaman al-Imam al-Bukhari. Ya ga zuwa lisa manya-manyan malaman Imam al-Bukhari ana sa Abu Nu'aym a ciki. Shi yasa wani lokaci yana riwaya daga gare shi kai tsaye, Wani lokaci ma yana riwaya da gare shi, da shi da sauran ashabu al-kutub as-sitta sukan yi riwaya da gare shi wani lokaci bi wasita. Wato Bukhari yana riwaya da gare shi mubasharatan, haka da shi da baqiyatu ashabul kutub as-sitta suna riwaya anhu bi wasita. Yawwa, kuma Bukhari ya yawaita riwaya da gare shi sosai, wanda kuma yana daga cikin malamai wanda suke hafizai sosai, masana ilimin hadisi, kuma ya mutu shahidi, ana kyautata zaton ya mutu shahidi, tunda asali an soke shi ne ga wuyan shi, a cikin wannan ya ainihin rasu. Qala ce haddathana Sufyan. Wani Sufyan ne wannan? Al-Thawri. Ina ganin yanzu ka'idar ta zauna kwakwalon da ya zamanto manya-manyan malamai mutaqaddimun suke riwaya an Sufyan, daga Sufyan, ba a ga kowane Sufyan bane, to shi da al-Thawri, kamar su Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, kamar su Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, kamar su Abdurrahman ibn Mahdi, kamar su Waki' ibn al-Jarrah da makamantansu. Shi yasa Abu Nu'aym yana da ƙwarewa sosai akan hadisan Sufyan, bal ma hadisan Sufyan bayan riwayar su bil ma'ana, da lafuzzan su yake haddace su, kuma ya kai hadisi 4,000 da yake riwayar gare shi, amma kuma dukkan su a hardace da lafazin su. An Sa'ad ibn Ibrahim, daga Sa'adu ibn Ibrahim, Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, zuriyar gidan Abdurrahman ibn Auf. Ana Abdurrahman, daga Abdurrahman, wannan ba Abdurrahman ibn Auf bane, shi yasa yace huwa ibn Hurmuz al-A'raj, shi da Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, an Abi Huraira, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu. Lokaci ya ƙure, babin da zai biyo baya ba za mu samu karanta shi, mu kwana anan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.